Yawa kai ba.
Na'am, sun kawo ƙorafi ne akan wani soja da ya ɗauka, a yanda suka ce wani soja da ya ɗaukan musu yara guda uku. Da ya ɗauke su, mai anguwan gurin su ya ji labari, sai ya je ya tambayi sojan abin da yaran suka yi, sai ya kwaɗe mai anguwan da mari. Shi sojan ya kwaɗa ma mai anguwa mari. Shine suka ga abin ya fi
A wace unguwa wannan abin ya faru?
To, suna cikin ɗakin shirye-shirye.
Baba, bismillah, Ku nuna wa baba yadda zai zauna. Yawa. Baba shi kaɗai ya zo?
Ni kaɗai na samu zuwa, ranka daɗe.
Sauran ba kuɗin mota?
To, haka Allah ya so.
Eh, to.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Suna na Alhaji Garba.
Ai.
Mazaunin Sabon Birni. A yau kamar shekara 7 ba wata 3. Jama'anmu da aka kwasa da yayyinmu da ƙannunmu da 'ya'yanmu. A tsayin Sabon Birni mutum 15. Sai wani ƙauye da ke garinmu ana ce mashi Rima. Su ma mutum shida.
Wa ke zuwa ke kwasan muku
Wani soja ya haɗa kai da 'yan bangan Sabon Birni, ana ce mashi Kwamanda Ali.
Ba wannan Kwamanda Ali ne ya taɓa yin rikici da wani mai borehole ba?
Shi ne.
Wanda har mai borehole ɗin ya ce ya ba da shi a kashe shi?
Shi ne.
Wanda muka kai ƙaran shi ofishin Chief of Army Staff, wato shugaban sojoji na Najeriya?
Haka aka yi.
Shi wannan Kwamanda Ali ne har yanzu?
Shi ne. In dai sunan.
Baba, ci gaba da bayani.
A yanzu haka a cikin yaran da kwasa da ɗana ciki.
Na cikinka?
Na cikina. Har da motar shi da na saya mashi. Tun da ya zo ranar Asabar, ya yi sallar azahar har yau. Yau shekara 7 ba wata 2 ko 3.
Da shi Ali ya ɗauke ɗanku?
Dukkansu, dukkan mutanen nan yau shekara 7 ne ba wata 3. Babu haɗin ba mu yi ba.
Baba?
Yanzu haka mata na bakin ciki da ya kama ta tana kwance.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni da na fi ƙarfin ciki, amma dalilin wannan ciki ya fi ƙarfi na. Sai Allah. Daga hayi nake zuwa na a ƙasa nake zuwa in koma a ƙasa. Zuwa na 15 sai yau Allah ya taimake mu. Ka taimaka mana ranka ya daɗe, yanda Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara mu gidan rediyon nan albarka. Allah ya ƙara mashi ɗaukaka. Allah shi ƙara mashi karama. Allah shi ƙara mashi wadata.
Baba, shi Kwamanda Ali da wace hujja yake tsince 'ya'yanku, ko 'ya'yanku informer ne ko kuma kidnappers ne ko armed robbers ne?
Wallahi, wallahi uku kenan. 'Ya'yan ba ko ɗaya. Sun haɗa kai ne da 'yan bangan gari kawai. In kana da dama dama zuwa ɗauke ka shi kenan. Iya magana kenan. Ba kuma inda za ka kai. Babu inda za ka shiga ka samu mafita, babu. Sai dai kawai Allah kai ta kuka.
Baba?
Insha Allah.
Za ka dawo gobe in Allah ya kai mu da rai.
To, Allah shi kai mu lafiya, ranka daɗe.
Maganan katako da ƙafa bai taso ba.
To, ranka daɗe.
Yau za a baka kuɗi.
To, ranka daɗe.
Kuɗin mota.
To, na gode.
Amma za ka yi haƙuri, ba wani kuɗin kirki ba ne.
Allah ya albarka.
Kuma za a ko buhun shinkafa. Baba, ka ce da ka fi ƙarfin cikinka, amma yanzu cikinka ya fi ƙarfinka.
Na fi ciki, Wallahi ya fi ƙarfi na.
Ɗan Hajiya.
Na'am sir.
Za ku ɗauko buhun shinkafa na Dangoten nan.
Yes sir.
Wanda ke da 10 10 kg guda biyar a cikin buhu ɗaya.
Na'am sir.
Za ku ɗauko buhu uku ku ba baba.
Insha Allah.
Kg 150 kenan.
Na'am.
Sannan za ku nemo naira 100,000 ku ba baba.
Insha Allah sir.
Baba, don Allah kada ka sake takowa ka zo.
To ranka daɗe, na gode. Allah ya albarka.
Kuma Baba.
Allah ya ƙara karama. Allah ya ƙara ɗaukaka. Allah ya ƙara wadata.
Amin baba.
Ranka daɗe.
Sharaɗi.
To.
In ka ga mun ƙyale maganan nan, to a bincikenmu mun gano 'ya'yanku suna da hannu.
Haka yake ranka daɗe.
To, ya yi daidai. Ma kunyata ka za mu yi a nan.
Ya yi daidai. Ya yi daidai.
Amma baba, in har 'ya'yanku ba su da hannu, ba informants ba ne, ba kidnappers ba ne, Ba haka kawai ya yi wannan abin.
Ya yi daidai. Haka yake ranka daɗe.
Malama, yi haƙuri da Allah, ko ki fita waje. In dai haka ya yi.
Haka yake ranka daɗe.
A'a, ai baba, kai yanzu ka kawo ƙorafi.
To, na gode.
Ba mu ji daga gare su ba tukuna.
To, na gode.
Da aka ɗauke su, ina aka kai su ma tukuna?
Wallahi ba mu san inda ake kai su ba. In
Karfe nawa ya zo ya ɗauki ɗanka?
Karfe 4 an yi sallar la'asar. Ya ce tuka mota mu tafi.
Shi kaɗai ya shigo, Kwamanda Alin?
Eh, da motansu suka wannan.
Akwai sojoji a ciki?
Akwai sojoji irin jeep ɗin nan nasu. Haka suke zuwa. An sun ɗauka sun sati 2, sati 3, sai su ƙara zuwa wani gidan wani. Tare da 'yan bangan.
Kuma in suka ɗauki mutum baya dawowa.
Baya dawowa, baka kuma isa ka je ba.
Shi ne aka ce mai unguwan garinku ya je tambaya.
Yawwa, ya mari Ya kwashe shi da mari.
Ya kwashe. Mai unguwan yaro ne?
Datti ya ɗin girma.
Kuma ya kwashe shi da mari.
Sha Allah. Don abokan da muke zuwa da su sun gaji ne. Ni na ce in Allah da zan ta zuwa in Allah da.
Baba, Gobe a cikin 100,000 nan da na baka, za ka iya musu kuɗin mota?
To, ranka daɗe. Zan masu in Allah da.
Dukkan gabaki ɗayan ku ku zo gobe in Allah ya kai rai.
Za mu zo Da izinin Allah, da izinin Allah, da izinin Allah.
Kowanne a cikin ku zai yi bayani.
To shi kenan, ranka daɗe.
Kuma duniya tana ji.
To alhamdulillah.
Hukumar da ya kamaci ta ɗauki mataki tana ji.
Haka yake, ranka daɗe. Allah ya saka da alheri.
Allahumma amin. Ku tafa wa baba don Allah.
Allah ya saka da
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gere.
A gere.
Shi dai kakakin 'yan sanda na jihar Katsina har yanzu bai ce da ni komai ba.
Na tura mishi saƙo kamar yadda ka ce.
Sai ya ce maka ne?
Sai ya turo min saƙo ya ce wai yana meeting ne. Akan menene sai na ce Da Turanci ya rubuta.
Da Hausa ya rubuta maka? Akan menene?
Eh, shi ne sai na rubuta mishi cewa akan ƙorafin da ya wuce ne a satin da ya gabata.
A da ka ƙyale shi. Da me za mu nema gurin shi?
Babu. Ko
A 'yan sandan ma shi wane ne? Dan an ɗofana shi a wannan gurin? Kada ya bari mu bincike shi.
Na amsa.
Kada ya bari mu bincike shi.